Ƙarƙashin jagorancinsa na wannan kwamiti na musabaka, sai dai ce Allah san barka. Nasarori ya dage ganin cewar a samu nasara kuma wuta bata mutu hannunsa ba, wanda sai addu'a ta ƙarin lafiya muke masa a kowane lokaci. Kuma kamar yadda shugabanninmu suka ji cewar shi wannan kwamiti ƙarƙashin wato masarautar Gusau, ƙarƙashin jagorancin ubanmu Dr. Ibrahim Bello, wanda kuma ya zaƙulo jajirtacci domin ganin cewa ya sa su jagorancin wannan kwamiti na musabaka na ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Kuma tun lokacin suka riƙa suka dage, shekaru ana ta yi, kuma har yanzu ba su bari aka samu wata mishkila ba ko mithƙala zarratin. Wato Alhaji Mai Nasara Bello Ciroman Gusau, uban ƙasar gundumar Ɗan Baba. Kamar yadda yake a tsarin shirye-shirye wanda wannan kwamiti ya tsara, akwai buɗe taro da addu'a, wanda kasancewar wakilin mai martaba yana nan tun ɗazun, kuma yanzu ne ya kamata a fara gabatar da wannan taro domin ƙaddamar da kwamiti ko kuma ƙaddamar da fara wannan karatun Alƙur'ani musabaka ta ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Na ga gahukan Gusau ya riga ya ba alƙalai biro bula da ja, cewar da an tashi za a fara aiki. Zai amfani da wannan dama in gayyato wato na'ibi na babban masallacin Juma'a na garin Gusau, Malam Abdulkarim Umar, domin ya buɗe muna wannan mazauni da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Wannan musabaka da za a yi, Allah ya sa a fara lafiya kuma a ƙare lafiya. Wayanda suka shiga cikin wannan gasa ko wayanda za su shiga cikin wannan gasa ta musabaka, Allah ya tsalkake zukatansu, ya ba su ikon yi don shi. Malaman da za su gabatar da wannan musabaka, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da ke kansu na yin adalci. Allah ya taimake su, ya ƙarfafe su. Allah, kada ka gajiyar da su. Allah, ka ƙara musu ƙwarin gwiwa. Allah, ka ƙara musu ikhlasi. Malaman da suka karantar da wa'annan yara, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa aljanna firdausu ce makomarsu. Uwaye da suka tsayu ɗiyansu suka karanci littafin Allah, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara ma wannan gari na Gusau albarka. Allah ya yaye muna matsalolin da muke fama da su na tsaro. Allah ya dawo mana da zaman lafiya. Allah ya dawo mana da arzikinmu. Allah ya dawo mana da zaman lafiyarmu. Allah ya dawo mana da arzikinmu. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya, a ƙare lafiya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah ya karɓa. Barista Siraju Garba Gusau, a lauya kana kuma ɗan siyasa. Ina ganin barista, hidimarka ga Ƙur'ani insha Allahu za ka cimma gaci. Allah ya bada nasara. Abu na gaba, karatun Alƙur'ani mai girma wanda Alarama Abdul Jabbar Shafi'u Ishaqa daga Madarasatu Zahara'u, unguwar Yarima. Alarama Abdul Jabbari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
Masha Allah, karatun Alƙur'ani kenan daga Alarama Abdul Jabbar, Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba sai jawabin maraba da baƙi, wanda sakataren ilimi na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Alhaji Hamza Sambo Haruna Kogon Wunaka, zai gabatar. Ranka ya daɗe. A kama Almakhaluk TV ana taya kai tsaye.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mai girma wakilin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Dr. Lawal Husaini, mai girma wakilin babanmu Emir Dr. Ibrahim Bello OFR, wanda ɗan Galadiman Gusau Alhaji Cika Mu'azu ke wakilta, masu girma manyan malamanmu alaramomi da muka alfahari da sunan Dr. Awal Khamis da Dr. Saminu Dalha, mai girma mai shari'a Alhaji Bello Aliyu, wanda shine shugaba na Anti-Corruption Commission na Zamfara, mai girma shugaba na subcommittee na wannan musabaka ta Gusau Local Government, muƙaddashin mai martaba ga wannan aiki, babanmu Alhaji Mai Nasara Bello, Uban ƙasar gundumar Ɗan Baba, uwayen ƙasa da muke tare da sunan, mai girma Mayanan Gusau Mustapha Mayana, da mai girma Alhaji Mande Abdulkadir, uban ƙasar Ruwan Ɓore, a sakataren babban kwamitin musabaka na jiha Alhaji Bello Jabaka, wa sauran ma'aikatanmu, mataimakanmu a hukumar ba da ilimi ta Gusau, manya-manyan alƙalai da za su yi wannan aiki mai girma, alarammomi, ɗalibai maza da mata, muna muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mai farin cikin murna da kuma barka da zuwa ga duk wanda ya samu halarta wannan babban taro mai albarka na Alkur'ani. Muna kuma fata Allah ya sa a yi lahiya a gama lahiya. Kamar yadda aka sani, alhamdulillah, tun lokacin da wannan musabaka ta Alkur'ani ta koma ƙarƙashin jagorancin mai martaba Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, muka yi ta samun nasarori wata bayan wata, wata bayan wata. To muna fata Allah ya ƙara mashi lahiya, kuma Allah ya dawo da shi lahiya. Yanzu ma muna fatar haɗin kan da aka bamu tun daga jami'ai masu gudanarwa da alƙalai masu tantancewa da kuma malamai da suka zuwa ɗalibai da ɗaliban za su tsaya su yi musabaka, to muna ƙara roƙon a bamu wannan haɗin kai. Don Allah a ƙara ba da haɗin kai yadda aka samu nasarorin can baya a same su yanzu. Kuma na sani malam zai biyo baya zai yi nasiha. Muna fata Allah ya sa mu saurara da kyau kuma mai aiki da abin da za a faɗa. Insha Allahu, da wannan ne nika kare mu jama'a lale marhaban, kuma da fatar yadda kowa ya zo nan lahiya, Allah ya nuna mana an kare kuma kowa ya koma lahiya. Duk wanda suka sa hannu ga wannan aiki, Allah saka su da alheri, musamman mai wannan wuri wanda ya bamu ya ce mu zo mu fara karanta Qur'ani a ciki. Allah ya saka da alheri, muna godiya ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitaccen jawabin maraba da baƙi kenan wanda sakataren ilimi na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, Alhaji Hamza Sambo Haruna Kogon Wonaka, ya gabatar. Fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na gaba sai nasiha, wanda nasihan nan na san za ta shafi kowa, ba alarammomi ba ɗai, ba kuma su kansu alƙalan musabaƙar ba, sannan al'umma ma baki ɗaya. Kasancewa alƙalai, na ga gahukan Gusau Malam Ibrahim Sadau ya ba kowa jan biro, bula da tsanwa da ja. To amma na san Dr. Muhammad Awal Khamis, limamin masallacin Juma'a na wanda aka fi sani da Mai Sola, kana kuma shugaban, wato ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin musabaka na jihar Zamfara, wanda shi zai gabatar da wannan nasiha. Akaramakallahu, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Masu girma, tun daga wakilin sakataren gwamnatin jiha da wakilin mai martaba Emir na wannan masarauta ta Gusau, Alhaj As-Sayyid Dr. Ibrahim Bello Gusau, Allah ƙara masa lafiya, da ainihin wakilin shugaban wannan kwamiti na jiha, Alhaji Bello Jabaka, sakataren kuma alhazai, da kuma shugaban hukumar anti-corruption, Justice Bello Aliyu Gusau, Da sauran dai manyan masu girma da daraja, ina muna sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na miƙe ne a wannan waje mai albarka ba don komai ba sai don tunatar da junanmu akan abin da ya haɗa mu a wannan waje, shine Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne sananne ga kowa, magana ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda ya saukar ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙarshen annabawa, da lafazinsa da ma'anarsa, wanda aka cirato zuwa gare mu ta hanyar tawaturi, wanda Alƙur'ani shine wanda ya fara daga Suratul Fatiha aka rufe shi da Suratul Nas. Alƙur'ani shine jagoranmu, shine lidanmu, shine rayuwarmu baki ɗaya, domin an saukar da shi ga fiyayyen al'umma, al'umma da babu al'umma da ta kaita, ita ce al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An saukar da shi ga fiyayyen manzanni, shine masoyinmu, abin koyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk al'umma da ta riƙe Alƙur'ani ta ba shi muhimmanci, to wannan al'umma wallahi ta tsira kuma ta rabauta. Duk matsalolin da muke fuskanta barin Alƙur'ani ne. Da mun riƙe Alƙur'ani haƙiƙanin riƙonsa, to wallahi da mun tsira, ba za mu samu matsala a rayuwarmu ba. ‘Yan uwa, musabaka ta Alƙur'ani da ta haɗa mu a wannan waje yana daga cikin ababen da al'umma na baya-bayan nan suka ɗauka don fitar da ƙima da matsayi da daraja ta Alƙur'ani, domin a samu mahaddata ga wannan littafi masu tarbiyya irin ta Alƙur'ani. Ina tuna wannan musabaka da ta haɗa mu a wannan waje da ƙasar Saudiya ta fara yi, yau tana da shekara 47. Shekara 47 da ainihin assasa wannan musabaka ta Malik Abdulaziz Ad-Dawliya. A nan Najeriya tana da shekara 38, wanda kuma babu shakka ko maƙiyi ya san cewa wannan musabaka wato ta ba da abin da ake so a samu. An samu haddata Alƙur'ani sun baje duniya ta hanyar wannan musabaka. In ba don musabaka ba, can da za ka ga cewa da an ce wacce ta haddace Alƙur'ani, to za ka ga a gari 'yan ƙirgaggu ne. Abin mamaki ne a ce ga mace ta haddace Alƙur'ani. Amma sun aka fara musabaka sai gashi mahaddata mata ba su da iyaka. Ka ba ma haddacewa ba, da tafsiri ma an haddace. Ba ma tafsiri ba, ƙirawoyin Alƙur'ani yanzu an kai wannan mataki duka an haddace su. To wannan gaskiya ba ƙaramin cigaba ba ne. To amma ina gizo ke saƙa? Inda gizo ke saƙa, Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya saukan mana shi saboda ababe guda uku. Ba dan komai Allah ya sauka da Alƙur'ani ba sai dan waɗannan ababen guda uku. Abu na farko, don a karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam an aiko Jibril zuwa gare sa da wahayin Alƙur'ani. Annabi ya zauna gaban Jibril, Jibril na karantawa, zama na irin ɗalibi da malami. Har Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'anahu, fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu, thumma inna alaina bayana. Ya Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaik, idan Jibril na karanta Alqur'ani kada kai gaggawa, ka rinka motsa harshenka don gudun kada abin da aka karanta ma ka manta. Wannan ba aikin ka ba ne, inji Allah subhanahu wataala. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu adda tattara Alqur'anin nan cikin kirjinka da kuma karantar da kai shi. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, in Jibril ya karanta Alqur'ani ka bi karatunsa. Thumma inna alaina bayana. Wannan aya Ƙarara ta koya muna, ta nuna muna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam karantar da shi aka yi Alƙur'ani. Allah ya ce wa innaka latulqal qur'ana min ladun hakimin alim. Kun ga kenan abu na farko kenan, sanadi na farko kenan na saukar da Alƙur'ani a karanta shi. To alhamdulillah, yanzu mun samu haddata makaranta ko ina ba mu tsoron su a duniya in dai an ci karanta Alƙur'ani ne. Wannan abu na farko ya riga ya tabbata, alhamdulillah, kuma shi ake ta ƙara tabbatarwa. Abu na biyu wanda sanadiyar saukar Alƙur'ani zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan ayi tadabburin ayoyinsa. Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Alƙur'ani wani littafi ne wanda muka sauka zuwa gare ka ya kai Muhammad ba dan komai ba, liyadabbaru, lamu ta'lil, dan ayi tadabburin ayoyinsa, ayi tadabburin ayoyinsa kuma masu hankali su asu da shi. Ya za a yi tadabburin ayoyin Alƙur'ani? Dole sai mutum ya san ma'ana tai. To alhamdulillah, da ana musabaka ta Alƙur'ani tsintsa aka samu ci gaba, aka sa tafsiri dan a samu tadabburi. Yanzu ga munan da yaran mahaddata ko masana tafsirin Alƙur'ani. Abu na ƙarshe wanda shine nan magana take, shine aiki. Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ƙara masa yadda, wanda yake cewa babu wata aya a cikin Alƙur'ani face na san sanda ta sauka kuma na san sanadiyar saukarta. Yace kai da akwai wani wanda na sani a bayan ƙasa wanda ya fi ni sanin Alƙur'ani kuma taguwa na zuwa gare da na isa zuwa gare shi. Bi ma'ana wannan yana faɗin matsayinsa ga Alƙur'ani. To shi ya ce muna ansa ayoyi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu iya karanta su, mu yi tadabburin su, sannan mu yi aiki da su. To wannan magana aiki ita ce nake so in tsokaci a kanta. Ina kira zuwa gare mu tun daga ni kaina har dukkan makaranta da alƙalai, mu yi ƙoƙari mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren Alƙur'ani. Babban haƙƙinmu ga Alƙur'ani, ka samu nutsuwa. A ci gaba ko? Babban haƙƙinmu ga Alƙur'ani shine aiki da shi. Duk yadda ka iya karatu Alƙur'ani, duk ya ka ɗabbaƙa shi, duk yadda ka yi tadabburinsa, in baka aikata ba ka yi aikin banza. Dan ba komai ne ilimi ba sai aiki da shi. Ka yi ƙoƙari ka kasance cikin waɗanda Alƙur'ani zai zama hujja gare su ba hujja a kansu ba. Kada ka kasance cikin waɗanda za a zo a ce Ƙur'anin da Allah ya baka kana karanta shi dare da rana a can gidan duniya, mi kai da shi? Ka ce na karanta ne don ɗai a ce wato ainihin na karanta shi ne saboda kai ya Allah. Allah ce ka yi ƙarya, ka karanta don a ce ka iya, don a ce ma gwarzo, don a ce ma kaza, kuma an ce maka a ja ka zuwa wata, inji Allah subhanahu wataala. Babu bala'in da ya kai wannan. Idan wani ɗan duniya can zai duniyanci ne a ja shi gari zuwa wuta, kai ka karanta Alƙur'ani, littafin Allah, magana Allah, a gan ku tare cikin wuta, wallahi kai hasara. Ina kira gare mu, duk abin da za mu yi, mu yi ikhlasi. Daga ni kaina da ɗalibai da malamai, kullun ɗaliban nan mu nuna musu ikhlasi. Mun yi canza muna musabaka, babu kyauta. Za a aje takobi ne a ce duk wanda ci takobi shikenan, ita babbar kyauta, kuma kowa ya take munafasa. Ba magana kuɗi ciki, ba magana a baka wani abu na duniya, amma kuma ana jin an fi jin karsashi bisa gama yanzu.
To ko da yaushe abin da nake so in nuna mana a nan, ya zama janibin ikhlasi, janibin mai da abu zuwa ga Allah ya fi ƙarfi. Wannan abu da ake bayarwa ko miliyan 100 nawa ne, wallahi ba komi ba ne, dauɗa ce ta duniya wadda za a bari a nan. Abin da ada muhimmanci shine ikhlasinka. In ka yi gwarzo na duniya, an ce an baka biliyan 10, wallahi za su ƙare, kuma ba komai ba ne wajen Allah subhanahu wataala. Wal akhiratu khairun wa abqa. Atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Alqur'ani shine khair. Duk abin da za a baka na gidan duniya shirme ne, dan zai ƙare, shi ko bai ƙarewa. In ka yi ikhlasi, ka kyauta da niyyarka, alqur'anin nan shine zai zama abokin zamanka a cikin kabari. Zai zama abokin zamanka a cikin kabari. Zai sa kabarinka ya zama rawdatun min riyadil janna. Alqur'anin nan in ka kyauta da niyyarka, ka yi ikhlasi, ba kai kaɗai ba, har iyayenka zai zama sandiyar cetonsu. Alƙur'anin nan in ka kyauta da niyyarka, ka yi ikhlasi, wallahi Allah ya alƙawarin zai ɗaukaka ka da shi. Alƙur'anin nan in ka kyauta da niyyarka, ka yi don Allah, ba ka yi musabaka ba don a ce kai kaza ne, ka yi saboda Allah, saboda ka zaburar da wani, ka jawo shi ya iya karanta littafin Allah. Duk wanda ya iya karantawa sanadiyarka, duk abin da ya karanta za a baka lada, yadda aka bashi lada kai ma za a baka, saboda ka kyauta niyyarka. Amma in ka yi don kyauta, ka yi don a ce ka yi wane, ka yi don wane ya kure ka ji daɗi, to shikenan ka faɗa cikin bala'i. Maƙasudin wannan musabaka, ya koyan uwa, gyara tarbiyya da mai da hankalin ɗalibai, yara matasa, a janye su ga wasu ababe na duniya irin su ƙwallo da sauransu, su koma ma littafin Allah. Kuma alhamdulillah ana ganin nasarori. Ina ƙara jan hankalin ɗalibanmu da malamai cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu sa ikhlasi, kada mu yadda wani abu na duniya ya haɗa mu da malamanmu. Kada mu yadda wani abu na duniya na shirme, ga littafin Allah daban, ga abun duniya daban, mu karkata wajen abun duniya. Wallahi mun yi khasara, mun taɓe. Ko da yaushe malaminka kai ɗalibi ya zama yana da kima, kana gani ne kamar mahaifinka ne wanda ya haife ka. Ba wani abu na duniya zai haɗa ka da malaminka. Haka kai ma malami, ba wani abu na duniya zai haɗa ka da ɗalibinka. Mu nufi Allah, wannan abu ne na Allah, kuma idan an nufi Allah to za a gudu tare a tsira tare. Ina roƙon Allah subhanahu wataala, wannan taro da muka yi a wannan waje, Allah ya sa mana albarka. Wannan alƙur'ani da muke karantawa, ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya zama sanadiyar kai mu na ƙarshen fitintunu da muke ciki. Mai martaba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah ya ƙarfafi wato niyoyinsa na alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan masarauta tamu ta Gusau, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, Allah ya ƙara mata daraja. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ɗalibanmu na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, Allah ya sa su zama zarata a wurin gasa Alƙur'ani ta jiha, su zama zarata a wurin ta ƙasa da ta duniya baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala wannan taro da muka haɗu a wannan waje ya haɗa mu a cikin aljanna, fi dari karamatihi, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dr. Awal Khamis kenan ya gabatar da nasiha a gurguje. A kana shugaban, wato mataimakin shugaban kwamitin, wato shugaban kwamitin musabaka, alƙalan musabaka Alƙur'ani ta ƙasa, wanda ya gabatar da nasiharsa a gurguje. Malam, muna godiya, Allah ya saka ma dakta da alkhairi. A lokacin da Dr. Awal Khamis ke gabatar da nasiha, na haga shigowar kallabi cikin rawuna Mace mai kamar maza, wadda duk inda aikin alkhairi yake nan ake ganinta, ba ma ga aikin ofis ba, da yawa inda sunan wannan shugaba kuma shugabar, wato babbar jojin jiha ta wannan jiha ta Zamfara, Justice Kulu Aliyu, wadda duk inda za a ji sunanta aikin alkhairi ne. Don haka Allah ya taimake ki, muna ƙara maki barka da zuwa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa ki wanye lafiya. Akwai ma shi ma na ga shigowar Sheikh Malami Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma. Akwai kuma Justice Muntaka Yaqub, wanda shi ma muke tare da shi a daidai wannan lokaci, na ga shigowar shi. A dukkan ku muna maku barka da shigowa a wannan ɗakin taro. Abu na gaba, bayan gabatar da wannan nasiha, sai jawabin jami'in shirin musabaka. Wato wannan jami'i ya ga jiya ya ga yau, kuma gaskiya da adalci da kamantawa ita ta kai shi ga haka. Na faɗi na ce duk wanda bai da gaskiya su sallama ba su barin shi. To amma Gahukan Gusau ya dage, ya tsaya ya yi wannan aiki da wannan na ƙaramar hukumar mulkin Gusau ta ɗora masa, musamman ƙarƙashin kulawar wannan masarauta ingantatta mai kula da lamuran addinin Musulunci, wadda dama shine gadonta. Malam Ibrahim Muhammad Sadau Gafukan Gusau shine zai gabatar da jawabin sa a daidai wannan lokaci, wato jami'in shirya musabaka ta ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Mai girma Gahukan Gusau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa mahalarta wannan taro mai albarka, malamanmu, sarakuna, 'yan siyasa, ma'aikatan gwamnati, mata da maza, da alƙalan musabaka, da ma'aikatanmu na LGA da ADC, da kuma ɗalibai da muka halarta a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da za a buɗe bikin buɗe musabaka karatun Alƙur'ani ta wannan shekara, wadda yake duk a shekara ana gabatar da ita. Kuma musabaka Alƙur'ani tana farowa ne tun daga zaure ko makaranta ko islamiyya. Daga can za a fitar da waɗanda ake son su wakilci matakin ADC, daga nan kuma a fitar zuwa local government, daga nan kuma zuwa ƙasa, har dai a yi ta ƙasa da ƙasa. Allah ya kawo mu wannan shekara inda za a gabatar da ita, muna fata Ubangiji Allah ya mana muwafaka. Da yake duk jawabin da ya kamata in yi, Education Secretary wajen maraba da baƙi ya yi, amma sai dai in ɗan tsokaci kan waɗansu ababe waɗanda suka shafi wannan musabakar. Na farko dai, kamar yadda ake gani a wannan wuri yau, bayan an kammala bikin buɗe ita wannan musabaka, insha Allahu yau za a fara karatu. Kuma inda muka tanada inda za a yi karatun nan shine a makarantar JNI, Jama'atu Nasrul Islam, wadda take wajen 'yan gwanjo. Duka gabaki ɗaya waɗannan matakai a nan ne za a yi su. Kamar yadda aka sani, muna da matakin hizib 2, hizib 10, 10 da tangimi, 30, 60, 60 da tafsiri, 60 da tafsiri da ƙira'at. Waɗannan su ne za a fafata a kansu. Muna fatan Ubangiji Allah ya muwafaka. Kuma kamar da aka sani, akwai makarantu daban-daban wanda yake sun karɓi form, sun cike, sun dawo da shi, amma akwai 'yan ƙa'idojin da aka sa wanda yake muna son a kula da su. A ƙarƙashin form ɗin mun rubuta, idan aka karanta kuma za a gani, kuma sai an cika wannan sharuɗa zai kasance karɓaɓɓe. Sannan a cikin ajanda ɗinmu ko barnamis ɗinmu akwai offer wadda muka buga Ta duka waɗanda za su yi alƙalanci. Nan gaba kaɗan za a gayyaci Dr. Samin Dalhat, wanda shi zai hannanta wannan. Na san idan ya zo akwai ɗan bayanin da zai yi, amma dai ina amfani da wannan dama in kira ga alƙalai su ji tsoron Allah. Babu hukunci mai nauyi, mai tsauri irin hukuncin Ƙur'ani da Ƙur'ani. Saboda haka nan muna fatar za a yi adalci, a kwatanta yadda aka saba yi. A shekara 18 ina shugabancin wannan, ba mu taɓa samun matsala ba da wani alƙali wanda za a ce ya yi wani abun da ba daidai ba. Kuma nan gaba ma muna fatar ba za a samu ba, insha Allah. Muna fatar za ku riƙe a wannan alƙalanci. Sannan kuma muna godiya ga masarautar Gusau bisa ga gagarumin gudunmawar da kike bayarwa. Kowa ya san wannan musabaka shekarun da suka wuce za a yi ta a gama kaman ba a yi ba. Mu nemi ma kyautar da za mu ba ɗalibai mu gaza, amma shigowar masarauta ya sa an ƙarfafa wannan musabaka. Zai kasance duka waɗanda suka yi samu nasara tun daga na ɗaya zuwa na biyar, tun daga matakin hizib 2 har zuwa ƙira'at, kowa za a bashi. Wannan jajircewa ce ta masarauta saboda shigowar da ta yi da kuma irin gudunmuwa da taimakon da ake samu. Muna musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma muna addu'a ga mai martaba, Ubangiji Allah ya ƙara bashi lafiya. Kuma duk da Sarkin Gabas bai samu zuwa ba, muna son wakilin shi ya shaida mushi cewa muna miƙa cikakken godiya gare mu, domin kwamitin musabaka na jiha ya yi yawo masarautu gabaki ɗaya na jihar Zamfara. Yayin da ya zo na Gusau, Sarkin Gabas shi ya wakilci Sarkin Katsinan Gusau, ya faɗa mashi irin ƙalubalen da muke fuskanta. Gusau tana matsayin wajen local government huɗu ne ko biyar. To bisa ga haka nan, wannan kira da ya yi ya sa ɗan abun da kwamitin jiha suke bayarwa sun lunka. To muna godiya bisa ga wannan kiran da ya yi, kuma muna fatan nan gaba ma za a ƙara dubawa. Muna fatan Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Da ƙarshe ina kira ga ɗalibai 'yan uwana, don Allah a kula da mu'amala mai kyau. Karatun ba shi ba ne, duk karatun da kai da duk haddar da kai, idan babu ɗabi'a mai kyau to bata cika ba. Muna fatan za mu samu biyayya ga alƙalai, biyayya ga sauran duka ma'aikatu gabaki ɗaya. Haka nan da ƙarshe muna miƙa godiya ga abokan aikinmu waɗanda yake gabaki ɗaya su ne suka tsaye ganin cewa an samu cikakken nasara har aka kawo yanzu, kuma su za su ci gaba da aiki. Muna fata kowa ya tsara aikin shi. Insha Allahu kullum za a fara da ƙarfe 9 har zuwa 1:30 insha Allahu, kuma a dawo bayan la'asar har zuwa ƙarfe 6. Muna fatan za a riƙa zuwa cikin lokaci, kuma idan an zo a yi abin da ya kamata. Muna ma kowa fata alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Na'am. Centers ɗin da muka gabaki ɗaya, ai na faɗi na ce a JNI za mu yi. Saboda babu lokaci ya kamata mu bayyana duka shugabannin santoci da ma'aikatan da alƙalan, amma saboda lokaci mun san mun ba kowane shugaban santa cewa ya kira alƙalai ya faɗa musu inda za a yi, kuma sun sani duka gabaki ɗaya a JNI nan za mu haɗu mu ci gaba da yi insha Allahu. Muna fatan Ubangiji Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa a dace, kuma yadda za mu fara lafiya Allah ya sa mu ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin jami'in shirya musabaka ta ƙaramar hukumar mulkin Gusau ga hukan Gusau, Malam Ibrahim Sadau kenan, Allah ya saka da alkhairi. A lokacin da ake gabatar da jawabai, akwai wato Injiniya Muhammad Zangina Abdullahi Yarin Gusau, kuma Executive Chairman na Zamfara State Environmental Protection Agency, wanda ya samu shigowa, kuma muna maka barka da zuwa. Haka ma sakataren kwamitin, wato babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, kana kuma sakataren hukumar alhazai ta jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Jabaka, wanda shi ma tun ɗazun muna tare da shi, kuma muna ƙara yi mashi barka da zuwa. Abu na gaba, jawabin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello OFR, wanda ɗan Galadiman Gusau, Alhaji Cika Mu'azu, wakilin Sabon Gari, ke wakilta a daidai wannan lokaci, kuma wanda zai gabatar da jawabi a madadin mai martaba. Mai girma mai martaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, wanda sakatare na dindindin a ofishinsa Dr. Lawal Hussein yake wakilta, mai girma babbar chief joji ta jihar Zamfara, Honorable Justice Kulu Aliyu, masu girma, mai girma shugaban hukumar anti-corruption ta jihar Zamfara, Retired Justice Bello Aliyu Gusau, Justice Muttaka, masu girma manya-manyan malamai da shehunai, alarammomi, manya-manyan mutane, uwayen ƙasa da suke a wannan wuri, alarammomi, ɗalibai, malamai maza da mata, al'ummar garin Gusau, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin mai martaba babanmu jagoran Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Dr. Ibrahim Bello OFR, ina farin cikin tsayawa gaban ku domin in wakilce shi. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikon shi da rahamarsa da jinƙayinsa ya tara mu a wannan farfajiya domin mu gabatar da wani al'amari wanda ke da munasaba da karatun Alƙur'ani, koyar da shi da kuma amfani da shi. Ko shakka wannan abun alfahari ne. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka zo muka taru a wannan wuri domin musamman al'amari wanda ya shafi karatun Alƙur'ani da kuma amfani da shi. Ko shakka babu, ba zan gama wannan jawabi ba sai na yi gaisuwa da jinjina zuwa ga manya-manyan malamanmu, irin alarammominmu, kamar irin su Malam Awal Hamis. Ko shakka babu, kun sani mutanen garin Gusau muna alfahari da su. Sun wakilci Gusau da Najeriya kuma a matakin duniya, kuma sun yi nasara. To muna fata Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ire-iren su cikin mu. Kun sani Malam Awal Hamisu shi ma jigo ne, amma taɓa yin Asadiqu Sadiq, mun yi Murtala da Bagi da dai sauransu. Sun wakilci garin Gusau, sun je sun yi a matakin jiha, sun ci, sun je ƙasa, kuma sun je duniya, sun zama worthy ambassadors namu. Muna roƙo ga Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ire-iren su. Wannan malamai kuma da suke koyar da 'ya'yanmu da ɗiyanmu, Ubangiji Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa. Kada ku yi ƙasa-ƙasa. Sakamakon ku yana wurin Allah subhanahu wataala. Ba abin da za mu iya muku sai dai godiya da addu'a. Wannan aiki da kuke yi na alheri, kuna karantar da 'ya'yanmu karatun Qur'ani, to Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma Allah ya biya ku da aljanna firdaus. Dukkan wanda suka zo a wannan wuri, muna muku fata alheri. Allah ya sada mu cikin rahamarsa, ya sada mu cikin aljanna firdaus. Allah ya kai haske ga kaburburan marigayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya da ya zo nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Dr. Ibrahim Bello OFR, wanda ɗan Galadiman Gusau ya wakilta, kuma muna godiya mai martaba da wannan takaitaccen jawabi da kuma albarka da aka sa ma wannan. Kuma na ga shigowar Alhaji Faruku Yahuza Sa'in Gusau, wanda muke tare da shi, muna yi mashi barka da zuwa. A kasancewar muna ba mai girma sakataren gwamnatin jiha haƙuri cewa cikin minti 1 ko 2 za a ɗan ba da appointment letter ga wasu ko kuma daga cikin alƙalai, domin cewar ka shaidi wannan gabanka kamin gabatar da jawabinka, wanda Dr. Samin Talha, ɗaya daga cikin mambobin babban kwamitin musabakar Alƙur'ani na jihar Zamfara, kana kuma alƙali na ta.
A gurguje za mu kira sunansu ɗaya bayan ɗaya da izinin shugaban Kwamitin gudanar da wannan musabaka na wannan ƙaramar hukuma, Mai Martaba Alhaji Mai Nasara Bello. Alhafiz Hadi Uthman, bismillah. Malam Hadi, wannan wato takardan shaidan kama aiki ne a matsayin alƙalancin wannan musabaka. Duk abin da aka ji shugabanni sun faɗi tun daga Dr. Awal Khamis har Malam Ibrahim Sadau, a yi ƙoƙari an zaɓo ku ne wakilan waɗannan ɗaliban, ba don goya ma ɗalibanka baya a cikin wannan musabaka ba. Bismillah. Alhafiz Najib Awal. Alhafiz Najib Awal. Malam Najibu, gogewanka da ƙwarewarka ta sa aka zaɓo ka domin tantance ɗaliban da za su wakilci wannan ƙaramar hukuma ta Gusau. Allah ya baka ikon yin adalci. Alhafiz Mushri Mustapha. Alhafiz Muhammad Sambo. Alhafiz Ibrahim Ɗan Ine. Alhafiz Nafi Umar Ɗalibi. Alhafiz, sai a yi adalci cikin wannan wato sha'anin musabaka da za a fara a yau. Alhafiz Ibrahim, amana ce aka ɗora maku, muna maku kyakkyawan zato. Alhafiz Nafi Umar, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Muhammad Sambo, Alhafiz Munir Thani, Alhafiz Ayuba Mukhtar, Alhafiz Ibrahim Thani. Alaramma, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Ayub Mukhtar, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Ibrahim Thani, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Bello Aliyu Jambako, Alhafiz Abdulsamad Mansur, Alhafiz Ishaqa Ismail. Alaramma, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Abdulsamad Mansur, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Ishaqa Ismail, Alhafiz Yahya Muhammad min ash-shuhada'i. Allah ya baku ikon sauke wannan. Alhafiz Hassan Siddiq, Alhafiz Bashir Mai Nasara, Alhafiz Nuru Abubakar, Alhafiz Usamatu Ismail, Alhafiz Murtada Aliyu Dabbar. Alhafiz, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Alhafiz Hassan Siddiq, Allah ya baku ikon sauke wannan nauyi. Masha Allah. Alhafiz Murtada Aliyu Dabbaghi lam yahdur. Alhafiz Abdul Karim Muhammad. Alhafiz Yusuf Idris. Abdul Karim Muhammad. Allah ya baku ikon sauke nauyi. Alarama Yusuf Idris, ahlan wa sahlan. Allah ya baku ikon sauke nauyi. Alhafiz Bashir Mai Nasara, Alhafiz Muhammad Sambo. A kalmomin da zan yi amfani da su na ƙarshe su ne: ku sani wannan amana ce aka ɗora muku kamar yadda ya gabata. Sannan akwai kwamiti na musamman da aka yi domin saka ido cikin naku ayyukan, kuma mun san ƙa'idojin yin waɗannan ayyuka, kuma kun sani. Kuma idan an tashi wannan taro ƙarƙashin jagorancin wakilin Mai Martaba, shugaban wannan kwamiti, haɗin gwiwa da mai girma secretary da coordinator da membobin wannan kwamiti na ƙaramar hukumomi ta Gusau, za mu zanna da ku domin ƙara bitan waɗannan ayyuka. Allah ya ba ku ikon sauke wannan nauyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Dr. Thamin Talha, mamba a kwamitin, wato babban kwamitin musabakar Alkur'ani na jihar Zamfara, kana kuma alƙalin musabakar Alkur'ani na ƙasashe da dama. Yanzu haka bai daɗe da dawa daga ƙasar Morocco ba wajen wani alƙalanci. Allah ya ƙara ɗaukaka. Abu na gaba, jawabin mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar na Kwada, wanda babban sakatare a wato Cabinet Affairs, Dr. Lawal Hussaini, ya wakilta a daidai wannan lokaci, kuma zai gabatar da jawabinsa A madadinsa, mai girma sakataren gwamnati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma babbar jojin jihar Zamfara, Justice Kulu Aliyu, wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Cika Ma'azu, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, Justice Bello Aliyu Gusau, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Gusau, Alhaji Hamza Sambo Haruna, kuma wanda shine kogon Wonaka, Ciroman Gusau Alhaji Mai Nasara Bello, babban malaminmu Sheikh Ahmad bin Umar Kanoma, babban malami mai nasiha Dr. Awal Khamis, sauran manyan baƙi da masu musabaka, Assalamu alaikum. A madadin sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad Nakwada, muna miƙa jinjinar mu ga masarautar Gusau bisa wannan muhimmin ƙoƙari na shirya musabakar karatun Alkur'ani mai girma a duk shekara, wanda ya zama wata kafa mai amfani wajen bunƙasa ƙwararru masu karatun Alkur'ani wanda za su wakilci wannan ƙaramar hukuma a musabaka ta jiha. Hakika wannan ƙoƙari abun yabawa ne sosai, ganin yadda yake samar da matasa da ƙwararru a fagen karatun Alkur'ani da ke wakiltar wannan ƙaramar hukuma a kowane mataki na musabaka. Wannan ƙoƙari ba kawai yana ƙarfafa addini ba ne, har ila yau yana inganta tarbiyya da ladabi tsakanin matasa da iyaye. Allah ya sakawa mai martaba Sarkin Katsinan Gusau da dukkan manyan wannan masarauta da mafificin alheri kan irin wannan babbar gudunmawa da suke bayarwa ga al'umma. A matsayin mu na ma'aikatan ofishin sakataren gwamnati, mu ma muna alfahari da kasancewar mu 'ya'yan wannan masarauta mai daraja. Saboda haka za mu ci gaba da bayar da goyon baya tare da taimakawa daidai gwargwadon iko wajen tabbatar da ɗorewar wannan alheri da kuma tallafawa kowane yunkuri na bunƙasa addini da tarbiyya. Wannan ƙoƙari na masarautar Gusau ya kasance abin alfahari ga al'ummar wannan ƙaramar hukuma, wanda yake kawo gagarumin nasara ga matasa a duk shekara tare da inganta haɗin kai da ƙaunar juna. Ba shakka wannan gagarumin aiki na shiryawa da gudanar da musabakar karatun Alkur'ani na shekara-shekara yana nuna irin jajircewar wannan masarauta wajen ciyar da al'umma gaba. Hakan ya zama darasi ga sauran hukumomi tare da nuni da cewa taimakon addini da al'umma wajibi ne a kowane matsayi. Muna roƙon Allah ya ci gaba da bunƙasa wannan aiki ya kuma tabbatar da ɗorewarsa, ya sa albarka ga dukkan masu bayar da gudunmawa wajen cimma wannan babban buri. Da wannan takaitaccen jawabi, a madadin sakataren gwamnatin jiha Malam Abubakar Muhammad Nakwada, wanda bai samu halartar wannan taro ba kasancewar ya tafi wani muhimmin aiki a Abuja da Kaduna, nake buɗe wannan musabaka. Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya, amin. Wassalamu alaikum.
Masha Allah, Allah ya saka ma mai girma sakataren gwamnati da alkhairi da kuma wannan takaitaccen jawabin. Sai jawabin godiya. Na ga kwamanda, zakakurin kwamanda, Malam Awal Khami, wato Imam Umar Hassan, a shugaban Hizba na jihar Zamfara, wato executive chairman, babban kwamanda yaƙi da baɗala. Ta mai girma sallama kenan. Uban wato kalmar godiya wanda Alhaji Mai Nasara Bello Ciroman Gusau, uban ƙasar gundumar Ɗan Baba, kana shugaban wannan kwamiti na musabaka Alƙur'ani na ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Kuma kamar yadda aka sani, tun lokacin da mai martaba ya naɗa shi har yau ba a samu wani aikin ashe ba. Sallama, kun gamsu? To masha Allah, Allah ya ƙara mashi lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, wanda babban sakatare yake wakilta, mai girma babban jojin jihar Zamfara, Justice Kulu Aliyu, Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello, malamanmu da ke wannan wuri, uwayen ƙasa, sauran jama'a, shugabanni, alkalai, malaman musabaka da ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah, mun gode maka da kan raya mu ka sake nuna mana wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, bara war haka an yi wannan musabaka, kuma Allah cikin iko ne ya ba mu nasara kusan matakai ya kowane. Muna ma Allah godiya. Wannan ya samu bisa ga jajircewa su ɗalibai da kuma malamai da kuma alkalai. Saboda haka muna miƙa kyakkyawan godiyarmu ga duk wanda ya sa hannu ganin wannan musabaka an samu nasara. Alhaƙiƙa mutanen da suka zo wannan wuri sun nuna kishi kuma sun nuna ƙauna ga wannan musabaka. Muna yi muku godiya ƙwarai da gaske. Ba mu da abin da za mu cewa illa mu ce Allah ya saka mu kowa da alheri, musamman Chief Justice. Wallahi Hajiya na ƙoƙari, kusan duk shekara sai ta halarci buɗewa da kuma ruhewa. Saboda haka ina fatan sauran matanmu waɗanda a cikin gwamnati da siyasa su yi koyi da ita domin a samu a ƙara samun ƙarfin gwiwa na ci gaba. Ɗalibai, muna muku godiya ƙwarai da gaske. Muna fatan nasihohin da malamai suka yi za su shiga cikin zukatanku. Za ku zo ku yi wannan musabaka ba don abin da za a ba ku ba, domin Ƙur'ani. Muna roƙon Allah ya sa ya cece mu gobe kiyoma. Godiya ta musamman ga 'yan kwamitin jiha waɗanda suna cikin kwamitin masarauta, ga su Malam Saminu da Awwal da Gwani Sadiku Sadiq da sauransu, suna ƙara mana ƙarfin gwiwa inda sun ka ga mun yi kure su jawo mu. Shi a dalilin da yasa Allah ya ba mu nasara. Duk inda muka zo tare da su muka zuwa, duk abin da za mu yi tare da su muka yi, shi na sa Allah ka ba mu nasara. Muna fatan wannan shekara duk takarar da za a yi, Allah ya sa waɗannan ɗalibai namu su samu nasara alfarman Manzo sallallahu alaihi wasallama. Ina godiya, muna godiya, zakallahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Ciroman Gusau, Allah shi ƙara lafiya. To, a sai
Da alƙalai da ma'aikatan da za su yi aiki. Kwamiti yana sai da su.
Ta a kwamiti yana idan an tashi, alƙalai da sauran duk dai wanda ya sai yana da ruwa da tsaki da ma'aikatan ku, kowa zai tsaya nan wurin. Za su haɗu da kwamiti. Abu na ƙarshe, addu'a da kuma tofa muna koda kalma biyu wadda Shekhin Malami Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma ta ba shi dama koda cikin minti 1 domin ya rufe muna da addu'a, kuma mu ji ko kalma biyu da gare shi.
To, ai kamar an ce abubuwa. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abinda ɗaya nake cewa, duk wanda Allah ya sauƙaƙe a wajen hidimar littafin Allah, to ya gode ma Allah. Allah ya maka baiwa, ya hore ka, ya sauƙaƙe ka a wajen hidima ta littafin Allah. Irin wannan aiki da aka yi yanzu da shirya musabaƙoƙi da tafsiri da sauran ulumul Qur'ani da duk abin da ya shahi wannan, yana daga cikin abin da ya shahi hidima ta littafin Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. To wannan duk kowa ya shiga ciki. Abin da muke fata muka roƙo ga Allah subhanahu wata'ala, to ya ƙara sauƙaƙe mana bisa ga irin wannan. Kada wata rana kaga kai ka wuce ka halarci Duk wani abu na munasaba ta Alƙur'ani mai girma. To in kai haka kayi hasara. Kamata yayi sadda duk an ka ce za a yi abin da ya shahi Alƙur'ani, musabaka ce, sauran duk abin da ya shahi Alƙur'ani, to a ga manyan mutane mun karɓa ma Alƙur'anin, domin sadda duk ka je Alƙur'anin ne ka karɓa ma. Tsarin da aka yi a wannan jiha kyakkyawan tsari ne na gayyato mutane manya-manya lokutan da aka musabaka. Allah ya taimaka mana. Wayannan alƙalai da aka ɗora ma amana, muna roƙo ga Allah ya taimaka masu wajen sauke wannan amana ɗin. Shine babban aiki a ce an ɗora maka wannan alƙalanci ne, kuma Allah zai tambaye ka akan ya ka gudanar da shi. To Allah ya ba su iko. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وحجة ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين يتلونه حق تلاوته ويتعلمونه ويعلمونه بمنك وفضلك يا أكرم الأكرمين. ونسألك اللهم أن تؤمنا بأمن وسلامة في مدينة غوسو وولاية زنفرة وفي البلاد وفي بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم فرج عنا كروبنا وهمومنا وغمومنا والطف بنا يا الله فإنك أنت اللطيف، والطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فنسألك اللهم التيسير والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ونسألك اللهم أن تلطف بإخواننا المعتقلين في كل مكان وألق السكينة في قلوبهم وأخرجهم من أيدي الظالمين يا رب العالمين يا ولي أمر المؤمنين. وعصمنا اللهم من أن نكون من المعتقلين. اللهم عصمنا، اللهم عصمنا، اللهم احفظنا بحفظك، اللهم أكرمنا بكرمك وافتح لنا أبواب الخير والرزق والسعادة، وانصر ولاة أمورنا ووفقهم إلى العدل والإحسان للرعية بعونك وقوتك يا أقدر القادرين يا ولي أمر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
To Allah ya bada sa'a masu musabaka. Mai girma sakataren gwamnati, Allah ya saukar lafiya nan. Masha Allah, muna ƙara jinjinawa ga babbar jojin jiha, kuma Allah ya saka mata da alkhairi. Hajiya Kulu na Ala ita ma tana nan. ‘Yan tarin Gusau, Malama Hadiza Maharazu Ishaq, babban kwamandan Hizba Malam Umar Hassan, muna godiya, Allah ya sauka da ku lahiya. A alƙalai da ma'aikatan wannan kwamiti duk kowa ya dakata. Al-Makhluk TV, muna jinjina, aiki ya yi kyau.